Cike da mamaki ya furta, kar da wannan hasken ma yana daga cikin zuri'ar Damina. Kai, anya kuwa haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya zame min wajibi na nemi Usaina mu tattauna domin mu samu mafita. Kafin Sarki Damina ya ƙarasa gidan shaƙatawarsa, tuni aka tuɓe su Kandala, kowacce sai kare jikinta take yi jin kunyar kasancewar haka ba ta taɓa faruwa da su ba. Lokacin da ya ƙarasa yana shiga ya ƙare masa kallo ɗaya bayan ɗaya yana lashe baki domin ya jima bai haɗu da kyawawan 'yan mata kamar su ba. Haka ya shiga bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Haka ya bi su ɗaya bayan ɗaya ya dinga abin da ya ga dama da su. Kandala ce ta kalle shi cikin fitar hankali ta ce, "Don Allah ka a bar bauta ta shiga lamarinka, kuma ka taimaka ka ƙyale mu, shugaba na gari." Duk da ya ji daɗin lafazinta, duba da ƙanƙantar shekarunta ya sa ya dube ta sosai yana cewa, "Ba ma buƙatar jin wani abin bauta bayan Sarauniya Shakundum." Gyaɗa kai ta cike da ta gamsu. Yadda ta ga muryarsa ta ɗauka zai tausaya musu ya ƙyale su, amma haka ya ci gaba da biyan buƙatarsa. Sai da ya gama ya kalle ta da ita da Saro ya ce, "Daga yau kun zama matan wuce zafina, za a bar ku a nan, lokacin da na buƙace ku zan so na same ku, kuma duk wacce ta nemi Musa min zan sa a ɗauki mummunan mataki a kanta." Daga haka ya ɗauki wasu manyan ganyayen da yake rufe al'aurarsa ya ɗaura a ƙugunsa ya fice. Dakarun da ke bakin ƙofar turakan ne suka shiga suka fuski sauran mata uku suka fita da su, aka bar daga Kandala sai Saro. Lokaci ɗaya suka runguma juna suna matsanancin kuka, kamar daga sama suka ji shigowar wasu 'yan mata wanda ko ba a faɗa musu ba sun fahimci bayi ne. Sababbin ganye suka kawo musu da abinci mai kyau, sannan suka kalli su Kandala suna faɗin, "Tabbas kuna cikin masu daraja tun da yau haɗuwar ku kaɗai da sarki har ya 'yanta ku. Ku taimaka ku roƙar mini Sarauniya Shakundum ta sassauta min baƙar wahalar da nake sha." Daga Kandala har Saro babu wacce ta tanka mata, sai binta suke da kallo don su ko kaɗan wannan 'yantawar ba ta faranta musu rai ba. Asubar fari a sirrance boka mai zamani ya rikida zuwa siffar tsuntsu, kai tsaye tashi ya nufi cikin gidan Sarki Damina. Daga kan katangar ɗakin Usaina ya tsaya yana wani irin kukan da ba kowa zai fahimci inda kukan ya dosa ba. Cikin bacci Usaina ta yi mafarki da boka mai zamani yana tsala matsanancin gudu, ga wata baƙar guguwa na biye da shi. Tana daga nesa har suka tunkaro ta gadan-gadan, duk yadda ta kai ga yin gudu abin ya gagara, ko ƙafarta ta gagara motsawa, don haka ta fara kwarara ihun neman ceto, sai dai ba ta yi aune ba baƙar guguwar ta turnuƙe su gaba ɗaya. A zabure ta tashi zaune jikinta na rawa, sai da ta buɗe idanunta ta riski kukan tsuntsun kamar yadda ya saba zuwar mata a duk lokacin da yake da wata muhimmiyar magana da ita. A hankali ta miƙe ta fice ta bar Sarki Damina buɗe da baki yana sakin munshari. Tana fita ta buɗe wani ɗan ƙanƙanin ɗaki da ke can nesa da ɗakinsa. Tsuntsun na ganin haka ya rufa mata baya, sai da ya girgiza ya dawo siffarsa ta ainihi. Usaina ta dube shi ta ce, "Mai zamani, akwai matsala." Boka ya dube ta cikin damuwa ya ce, "Ita ce take tafe da ni, ni na ga masifa yau ganin idona." Nan take ya ba ta labarin duk abin da ya faru a kogon tsafinsa. Tana gama jin jawabinsa ita ma ta zayyana masa abin da ta gani a mafarkinta, sannan ta ɗora da cewar, "Sirrantaccen bawana ya sanar da ni abin da ya hana ni bacci, wannan baccin ma da ya ɗauke ni ɓarawo ne, kuma rabon da na ga wannan da na yi mafarkin nan ya sanar da ni in an kai wa Yarima. Ya sanar da ni an kai wa Yarima 'yan mata 15, kuma tun da ya gama mu'amala da su yake wani irin baccin da bai taɓa yin irinsa ba. Yana farfaɗowa ya fara wani irin tarkacen amai. Ka san aman me aka ce min yayi?" Boka ya girgiza mata kai. Usaina cike da damuwa ta ci gaba da cewa, "Ina laƙanin ka da ka bani na bashi yana yaro?"
Boka ya gyaɗa kai, ta sauke ajiyar zuciya ta ce su ya amayar, an ce har da baƙar allura da kan maciji. Kai ba za su lissafu ba. Kuma wai yana dawowa hayyacinsa ya fara cewa me yake yi a wannan gidan? Mai zamanin taƙaice maka labari, alamu sun nuna Yarima ya da hayyacinsa, don har ni da Damina mun je mun gano halin da yake ciki. Boka mai zamani ya yi takobi jiki a sanyaye ya ce ta faru ta ƙare. Amma duk da haka ba za mu tozarta ba. Zan kira manyan baƙaƙen aljanun ƙarƙashin ƙasa na nemi agajinsu. Abu ɗaya nake so da ke. Usaina ta zuba masa ido tana jin jiran jin ta bakinsa. Boka mai zamani ya ci gaba da cewa ko da wasa kake da ki yadda Damina ya lura da halin da kike ciki. Ki sani har yanzu yana kallon ki da sunan Hassana. Ki nuna masa kin fi kowa farin ciki da samun lafiyar Yarima. Haka zai sa mu sake samun yardar da za mu murƙushe rayuwarsa. Usaina ta saki dariyar ƙeta tana faɗin kada ka manta ni ce fa Usaina, bari ka ji ko ni ina tsoron shu'umanci na da ba don komai ba sai don sanin makirci na. Waɗannan 'yan mata 15 da aka kai wa Yarima dole su baƙunci lahira ko tsiya ko arziki, kuma samun lafiyar Yarima ba za shi sanyar da ni ko ya ba shi damar ɗarewa karagar mulki ba. Na yi rantsuwa da tsantsan makirci na ko da Hassana za ta da daular nan Damina ba zai taɓa aminta da ita ba, balle Yarima da nake kallo a tafin hannuna nake iya sarrafa linzamin rayuwarsa yadda nake so. Cike da jin daɗi boka ya riƙo ƙugun Usaina ya ce ba don ni nake haɗa miki kayan mallaka ba, da sai na ce anya ba maƙale mata kika yi ba maƙale mata kika yi min ba Usaina, ba na gajiya da ke duk wani abu na jikinki. A yanzu da za ki bani dama na wuce tunan zafin da na ɗauko a cikin kogona, amma yanzu ma ba zan ce komai ba don kin wuce tunanin duk wani mai tunani shalelena. Ina fatan dai wata rana za ki harba min ƙarinki ba don zan iya jura ba. Usaina ta ci gaba da illatar boka mai zamani tuni suka faɗa duniyar shirmansu. Cikin kisa take cewa ka bar min komai a nuna sauran bayanin za ka ji daga baya. Mai zamani idan ne maka butulci ai sai na ɗaiɗaici wa nake da shi da zan jingina na ji daɗi wancan lusarin mijin nawa kowa. Boka mai zamani ya taɓa baki ya ce haba Usaina ko kin manta na san kuna ƙulla irin wannan alaƙar da wancan wawan bawan naki. Sai da gaban Usaina ya faɗa amma da yake ita ta ba rikice sai ta wayance ta ce idan wannan bawan ne kar ma ya dame ka domin ina nuna masa kulawa ne domin biyan buƙatar kaina. Ya ci gaba da yi min biyayya yana kawo min saƙonni. Tana gama maganar ta ci gaba da rikita mai zamani. Lokacin da sarki Damina ya tashi daga bacci tuni boka mai zamani ya gama abin da zai yayi gaba. Da tarairaya ta tarbe shi sannan ta furta. Na yi mamakin yadda aka iya yin bacci daren yau. Murmushi yayi yana shirin magana ta ci gaba da cewa farin cikin samun lafiyar Yarima ya fi min komai. Don haka yau ko kwaɗan ban rintsa ba. Idan ban manta ba rabona da farin ciki irin wannan tun kafin samun ciwon Yarima yau sama da shekara 20 da wani abu. Kai gaskiya mun gode wa Shakundum ta dubi roƙon da muke yi na tsawon shekaru. Sarki Damina ya faɗaɗa fara'arsa yana faɗin Hassana banda bacci ɓarawo ne babu abin da zai hana ni kwana idanu biyu. Kin ga maganar boka mai zamani ta fito fili ya ce min Yarima na zai warke sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ya ce min yarinyar da zai kusanta ita ce silar samun lafiyarsa kuma har da albarkar ɗa ko ‘ya a tsakaninsu. Gaban Usaina ya faɗa zabura ta furta wannan saduwar da ya yi da su ko kuma wata nan gaba.
Kai tsaye Sarki Damina ya ce, wannan dai kin ga ya zama wajibi na sa a bincika yarinyar, don dole Yarima ya aure ta tunda na lura alheri ne tattare da ita kuma 'yar baiwa ce. Usaina ta fara sosa kai, wani abu na taso mata mai ɗaci a maƙogwaro, sai kuma ta wayance da cewar, to me zai hana ka sa a tara 'ya'yan nawa a bincike su? Idan aka gagara ganewa ka ga ba sai ka sa a killace su ba? Idan aka killace su a wani gida ana kula da su, da sannu za a ga wacce take da juna biyu a cikinsu. Idan kuma haka bai yi ba, sai ka sa boka mai zamani ya yi maka bincike a kansu. Cike da jin daɗin shawarar da ya rungume ta yana buga bayan ta ya ce, shi yasa nake ƙaunar ki Hassana. Ke wallahi kin ga dai 'yar uwarki Usaina ta mutu. 'Yar uwarki Usaina ta mutu, amma ita da kuka kasance 'yan biyu ba za ta nuna miki kaifin basira da tunani ba, domin san hali da tunanin ku ba ɗaya ba. Wani abu ne ta ji ya soki ƙirjinta har sai da fushinta ya bayyana a fili. Ganin haka ya sa Sarki Damina ya yi tsammanin ko dan ya faɗi wannan maganar game da 'yar uwarta ne ta jawo shi. Cikin lallashi ya furta, ki yi haƙuri, ban faɗa don na ɓata miki ba, sai dan yabon gwani ya zama dole. Usaina ta wayance tana murmushi ta furta, wannan haka ne. Yanzu dai ina an jima zan leƙa na ga sauƙin jikin Yarima, idan ya so sai ka yi yadda na ba da shawara, ina ganin zai fi. Sarki Damina ya amsa mata, daɗi ne ya kama ta don ta san duk shawarar da ta bayar idan aka ɗauke ta zo dole za ta samu fitar da za ta hallaka su lokaci ɗaya.